Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Wannan sako za ku ji Atiku Abubakar ya bayyana cewa EFCC ta kama Tambuwal ne saboda yana haɗakar jam'iyyun adawa. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Tsohon ɗan takarar shugabancin Najeriya Atiku Abubakar ya ce kamawa da tare tsohon gwamnan jihar Sokoto Aminu Waziri Tambuwal da EFCC ta yi na da alaka da shigarsa cikin haɗakar jam'iyyun hamayya. Atiku ya bayyana hakan ne a shafinsa na Facebook, inda ya zargi gwamnatin Tinubu da yunkurin cin zarafi da tsoratarwa da nufin murkushe jam'iyyun hamayya a ƙasar. Abinda muke gani a yanzu shine yadda gwamnatin Tinubu ke amfani da yaki da cin hanci a matsayin karen farauta domin daƙile jagororin jam'iyyun hamayya tare da jansu zuwa jam'iyya mai mulki. Ya ce abin da ke faruwa baya cikin manufarmu a lokacin da muka yi aiki tukuru domin assasa hukumar EFCC. Yanzu abubuwa na fitowa fili cewa duk wani ɗan siyasa da ke da alaka da jam'iyyun adawa yana fuskantar barazana, zargin cin hanci da rashawa, amma da zarar sun koma jam'iyya mai mulki sai a yafe musu. Atiku ya ce duk da cewa yaki da cin hanci da rashawa lamari ne da ke da buƙatar goyon bayan 'yan Najeriya, ya ce haɗa yaƙin da wata manufa ta daban abu ne da ya cancanci suka daga ƙungiyoyin gwagwarmaya da ma ƙasashen duniya masu kawance da Najeriya. A ƙarshe Atiku ya ce yana ba 'yan Najeriya tabbacin cewa ba za su yi shiru ba su zura ido su gani ana ɗaukar matakai da suke barazana ga dimokuraɗiyyar ƙasar ba, wadda ya ce ana yunkurin mayar da ita siyasar jam'iyya ɗaya. To ma sauraro, ka kumanta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.